Darussa da suka bayyana, darussa da muka koya, darussa da muka gane a cikin wannan waƙi'a. Kuma a cikin wannan huɗubar za ka ji tsantsar gaskiyar abin da ke faruwa dangane da wannan waƙi'a ko wannan gumurzu ko kuma wannan faɗa da ake gwabzawa. Za ka ji wannan gaskiya ba tare da kwalo-kwalo ko kwana-kwana ko kuma nuku-nuku ba, ba kuma tare da shayin komai dangane da zargin mai zargi ko yarfan mai yarfe ko ƙagen maƙaryata ba. Bayyana haƙiƙanin gaskiya kamar yadda take, dama wannan alkawari ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa, ya riƙa, ya ƙulla tsakaninsa da masu wa'azi. Wa iz akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitab latubayyinunnahu lin-nas wala taktumuna, latubayyinunnahu lin-nas wala taktumuna. Wannan alkawari ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙulla tsakaninsa da masu wa'azi cewa lallai za su riƙa bayyana haƙiƙanin gaskiyar al'amura ga mutane, ba za su ɓoye komai ba. Kuma ‘yan uwa masu daraja, tsayuwa akan gaskiyar nan da kuma wanzar da adalci ga kowa a yau babu abin da ya fi shi tsauri, kuma babu abin da ya fi shi wahala. Duk lokacin da ka ji cewa ka ji ka gani, za ka tsaya a kan gaskiya da kuma adalci ga kowa, duk yadda gaskiya take za ka bayyana ta a bisa haƙiƙanin yadda take, to ka shirya ƙalubale kala-kala, yarfan masu yarfe, ɓatancin masu ɓatanci, ƙagen masu ƙage, da makirci na masu makirci. Za ka fuskanci ƙalubale ta kowace angulfa, amma albishirinka, Allah ce yayi wal aqibatu lil muttaqin, wal aqibatu lit taqwa. In dai wannan gaskiyar gaskiyar ce, in dai akan ta ka tsaya, in dai akan ta ka jajirce, waɗannan masu makircin da masu yarfan da masu ƙagen a ƙarshe sai ka yi nasara a kansu. Tsayuwa a kan gaskiya ba abin da ya fi shi wahala, domin ranka da ya fi komai kima, ranka da ya fi komai tsada, za ka iya rasa shi idan ka tsaya ka jajirce akan gaskiya kuma ba ka yi asara ba. Wannan yana cikin haƙiƙar da duk musulmi ya kamata ya fahimta. Tsayuwarka akan gaskiya da jajircewarka zai iya ja maka komai. To duk abin da wannan ya haifar maka, ko da rayuwarka ka rasa, ka sa a ranka cewa ba ka yi asara ba. Allah ya gaya mana, ya ce wa ka ayyin min nabiyyin qatal, wa ka ayyin min nabiyyin qutil, ma'ahu ribbiyuna kathir, fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Fa atahumullah thawaba ad-dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Ranka ya kai na annabawa? Ranka ya kai na ribbiyun, mutanen Allah waɗanda suka jajirce, suka tsaya tare da annabawa, suka ce sun ji sun gani a kare gaskiya da su? Ranka ya kai nasu? To Allah ya ce mana wa ka ayyin min nabiyyin kutil, nawa cikin annabawa aka kashe su? Allah ya ce wa ka ayyin min nabiyyin qatal, nawa cikin annabawa aka yi ɗauki ba daɗi da su, a kashe su su kashe. Ma'ahu ribbiyuna kasir, Amma Allah ya ce fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Kadiyar shine ka tsarkake niyyarka tsakaninka da Allah. Ba su yi rauni ba game da duk abin da ya same su a tafarkin gaskiya, haka Allah ya ce. Wa ma da'ufu, ba su ragwance ba, wa mastakanu, ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Wallahu yuhibbu sabirin. Amma yau galibin mutane da yake ba su fahimci Allah ba, ko ba su fahimci wannan hakikar ba, lokacin da ka jajirce akan gaskiya kake fuskantar wani ƙalubale ko barazana da 'yan uwanka da abokanka da masoyanka, haka za su yi ta zuwa suna samun ka. Ai ka san yadda abun yake, ai ka san lamarin mutane fa yau ba su da imani, mutane ba su da kirki. Ma'ana ka yi taraju'i, ma'ana wannan gaskiyar sake ta ka falfale a guje, shine abin da suke gaya maka. Idan ka tubure kana kawo musu irin waɗannan ayoyin cewa Allah fa ya ce wa ka ayyin min nabiyyin kutil, Allah fa yake wannan maganar, wa ka ayyin min nabiyyin kutil. In kana ba su misali na kusa-kusa, malamanmu da muke son su muke ƙaunar su, irin su Malam Ja'far Allah ya ji kansa, irin su Malam Albani, sun rasa rayuwarsu a tafarkin gaskiya kuma ba su yi asara ba. Abin da ya kamata ku fahimta, ba su yi asara ba. Ka san fasara da za a baka ya ce ai ya cika taurin kai, taurin kai ne da shi da kake ganin sa baya ji. Aya fa ka jawo mutum a ce ai baya ji, taurin kai ne da shi. To ka sani cewa wallahi duk abin da ka rasa shi akan hanyar gaskiya ba kai asara ba, kuma ka ji a ranka za ka iya rasa komai. To saboda haka, amma ka sani cewa Allah ne ce wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu litaqwa. Ko da a zahiri an ga kai ne ka je ƙasa, wallahi kai ka ci riba. Ko da a zahiri ana ganin an ka da kai, wallahi kai ka kayar. Domin Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, a ƙarshe kai ne za ka yi nasara. Don haka mu alhamdulillah, ni a matsayina na mai wa'azi da karantarwa, abin da na ɗaukar wa kaina shine duk abin da na fahimta na gaskiya to za ka ji shi a bakina, ba tare da wani nuku-nuku ko kuma kwalo-kwalo ko kuma kwana-kwana ba. Kuma duk abin da na gane shi a matsayin gaskiya to ka sani ba na kara. Kuma duk abin da na fahimce shi a matsayin gaskiya ba na jiran wai sai na samu umarni daga wajen wata ƙungiya ko wajen wani ubangidana, don kada na je a wajen bayyana gaskiya na faɗi abin da ya saba wa son ransa. Kuma abin da na gane shi na gaskiya, ni ba yaron wani ba ne, ba na zaman jiran sai na ji suwana suwana sun faɗa sannan ni ma na faɗa, don kada na je na faɗi abin da ya saba wa nasu, kuma ana kallon su a zahiri suna gaba da ni ta fuskar ilimi, suna gaba da ni ta fuskar shekaru, don haka yaya za a yi na saba musu? To ai in na saba musu kawai ya nuna kenan ni ne nake kan kuskure. No, ni ba muƙallidin kowa ba ne, lastu muqallidan li ahad wa lastu mahsuban li ayyi ahad. Ni ba muƙallidin kowa ba ne, kuma ni ba yaron kowa ba ne, ba dan ƙungiyar kowa ba ne. Don haka ni ina zagawa ne tare da gaskiya duk inda ta zaga. Duk wanda gaskiya take tare da shi to ina tare da shi akan wannan gaskiya. Kuma ni bana cikin waɗanda suka tsarkake kawunansu suka ce duk abin da suke kai shine gaskiya, duk abin da waninsu yake kai ko duk inda wani ya saba musu shi yake kan kuskure. Hasha ni bana cikin wannan gayya. Ni abin da na yi imani, ana mukhdi'un wa musib, ina yin kuskure kuma ina yin daidai. Duk lokacin da kuskure na ya bayyana mun, to a shirye nake na karɓe shi, kuma ko daga ina wannan kuskuren ya bayyana, a shirye nake na karɓi wannan kuskuren. Ajhalul firak, mafiya raunin ƙungiyoyi da jahilci su ne ‘yan ƙalaƙato. To ko ɗan ƙalaƙata ne gaskiya ta bayyana mun daga wajensa, a shirye nake na karɓe ta.
Ɗan Shi'a na gane akan kadiyya kaza shi yake kan daidai, ya fi ni dacewa, to ina tare da shi akan wannan gaskiya. Ɗan ɗarika, ɗan ko menene, ni ban ce gaba ɗaya gaskiya a tattare take a wajena ba. Abin duk da nake kai shine gaskiya, abin da duk wani ya saba min shi yake kan kuskure. Ni ban yi wannan tsarkakewar kan ba, kuma ba na cikin masu irin wannan tsarkake kan, ba na cikin su. Gaskiya a wawwatsa take, kana iya tsintatta a ko'ina. Shi yasa ga nan hadisin Katila wanda yake cikin Sunanun Nasa'i, Imamu Ahmad ya rawaice shi a cikin musnadinsa. Ba Yahude ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Muhammad, ni'mal qaumu antum laula annakum tushrikuna billah. Ce madalla da ku ba dan shirka da kuke ba. Ba Yahude yake gaya wa manzan Allah, madalla da ku ba dan shirkar da kuke ba. Domin Yahudawa suna da awarwai sun fi kowa tauhidi, su kadai su suke tauhidi, suke kadai ta Allah, haka suke cewa. Manzo Allah ya ce shirka kuma me ya hada mu da shirka? Sai ya ce idan kun zo kuna rantsuwa, ai cewa kuke wal Ka'aba, kuna rantsuwa da Ka'aba, wannan shirka ne. Sai manzon Allah ya shiru, sai ya daga kai ya kalli sahabbai ya ce musu, man kana halifan falyahlib bi rabbil Ka'aba. Yanzu gaba nan duk wanda zai rantsuwa cikin ku to ya rantse da ubangijin Ka'aba ba da Ka'aba ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da addinin fa ya karɓi wannan maganar tawa ta ba Yahudi. To wannan koyarwa ce gare mu. Ashe kowa zai iya zuwa da me abin da yake na gaskiya, kuma in ka gane abin daidai ne karɓe shi. Kakka ce a ai wannan kaza ne, mu mun fi karɓo ƙarya yake wane shi. No, wannan ba musulunci ba ne. Yace madalla da ku, inji ba Yahudan ya ƙara gaya wa manzo Allah, in ba dan wata shirkar da kuke ba, ku ce masha Allah wa sha'a fulan, Allah ya so wane ya so, wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah ya yi tsam, sai ya daga kai ya kalli sahabbai ya ce duk wanda zai ce masha Allah a cikin ku ya ce masha Allah summa sha'a fulan, masha Allah summa shi'ita. Ayi amfani da kalmar summa, in ji manzon Allah. Wannan hoba Yahude ne kawo wannan observation din, kuma manzon Allah ya karɓa. Yanzu mu yau haka muke? To kana saba wannan shedan fa a cikin hadisin Abu Huraira, shedan yayi magana, ya gaya wa Abu Huraira magana, Abu Huraira ya zo ya hikaito maganar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a ƙarshe manzon Allah ya ce sadaqaka wa huwa kazub. Abinda shedan ya gaya maka ɗin nan gaskiya ne, sai dai shi makaryaci ne. Ka iya cewa wane akan kuskure yake iya fahimta ta, amma dai akan wannan abun daidai ne. Shi'a kuskure ne iya fahimtar mu, iya abin da muka fahimta muka yi imani muke bautawa Allah da shi, amma a wannan kadiyar suna kan daidai kuma muna tare da su. Kaga wannan maganar kana jinta mai sauƙi? Ha, billahi allazi la ilaha illa huwa ba ta da sauƙi. Idan kana tsoron zargi yanzu wani akan wannan maganar kawai sai maka hukunci, wani munafikin yana can a lungu akan wannan yanzu sai a cire limami akan wannan maganar, billahi allazi sai a cire shi, sai a dakatar da shi. Saboda haka tsayuwa akan gaskiya tare da bayyana ta a yadda ta zo ba shi da sauƙi. Yin adalci wa kowa wannan yana da tsauri. Shi yasa Laraba suka ce al-insafu aziz, adalci yana da tsauri, yana da wahala. Ba za ka iya yin adalci wa kowa ba, wani shi yake kan daidai tare da kana da saɓani da rigima da shi, ka yadda a wannan wurin shi yake kan daidai, wani shi yake da kuskure tare da shi ne naka, amma ka ce a'a a nan shi ne bai da gaskiya. Wallahi azimi wannan ya fi komai wahala. Kuma shi ne abin da Allah ya umarce mu da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Duk inda gaskiya take to ka kasance tare da masu ita. Kai ɗan salafiya ne irina, ko kai ɗan izala ne irinmu, Kana saɓani amma akan wannan matsalar da kuke ja in ja akai da wasu 'yan ɗariƙa ne ko 'yan shi'a ne ko 'yan jundullahi ne ko 'yan naƙashabandiya ne ko 'yan menene, sai ka gane cewa a wannan matsalar da ake tataburza a kanta su suke kan daidai. To ka ji tsoron Allah. Allah ya ce ka kasance tare da masu gaskiya. Su suke da gaskiya akan wannan, ce su suke da gaskiya. Kar ka ce ai an ka faɗa haka ai ka ba da ƙungiyar ku, ai in ka faɗa haka ai za a muku dariya. To da a muku dariya a duniya da a muku a lahira, wanne ya fi muni? Kuma ka sani, ko ma wani irin suna ka naɗa wa kanka, akwai waɗanda sun naɗa wa kansu 'yan aljanna wala shakka ma. Ka je duka in ma ɗan ahalu jannatil firdaus zaka sa wa kanka, sa wa kanka duk sunan da kaga dama, sammi nafsaka bima shi'it, amma ka sani ba za ka ruɗa Allah da suna ba. Shi Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah da aikinka zai kama ka ba da sunan da ka raɗa wa kanka ba. Ka ce kai ne kaza, ka ce kai ne kaza, ka ce kai ne kaza, wallahi ba ruwan Allah da wannan. La tagurruhu al-asma wala shi'arat. Wani suna da ka ƙaƙaba wa kanka, kake wani ji da kanka ko kake wani tsarkake kanka ko kuka naɗa wa kanka wani suna, duk ba ruwan Allah da shi. Kai ɗin za a duba aikinka yayi daidai da wannan abin da ka naɗa wa kan naka ko bai yi daidai ba. Da aikinka ɗin nan Allah zai hukunta ka, ba da wasu laƙuba ko wasu sunaye da kake takama da su, kake wani toroko da su, yadda yanzu mutanen ƙarshen zamani da ba su san Allah ba suke yi. Mutum ya ringa mune ‘yan kaza, mune ‘yan kaza, fata ne, ƙarya ne. Da aikinka Allah ta'ala zai kalle ka, kuma da aikinka Allah zai maka hukunci, kuma kowa shi kaɗai zai zo gaban Allah. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Ba wai zaka je gaban Allah a matsayin ɗan salafiya ko kai ɗan izala ko kai ɗan jundullahi ko kai ɗan ɗariƙa, no. Ba wai za a tattaro ku a cikin ƙungiyar ku ne a zo, no. Kai ɗaya, kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kuma karanta ƙarshen suratul ma'ida ka ji abin da Allah yake cewa, haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau ita ce ranar da masu gaskiya gaskiyarsu za ta cece su, ba wani abu daban ba. Ko me ka kira kanka, Allah bai kira wannan abun ba. No. Yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Shi yasa Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqin. To adalci shine ka tabbatar da al'amura yadda suke, ko daga ina gaskiya ta zo, kuma kowa ke tare da gaskiya a kowane mawqif cikin mawaƙif, a ka yadda cewa a nan wane shi ya fi dacewa, a nan abin da wane ya yi daidai ne. Wannan shine adalci, kuma shine abin da Allah ya umarce mu da shi. Kuma Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kar gabarka da wanan, rikicinka da wanan, saɓaninka da wanan, rigimarka da wanan ta sa ka san a nan daidai yayi, saboda kana da rigima da shi ka ce ba daidai yayi ba. Kada ku yi haka. Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Adalci shine ajiye abu a gurbinsa. Wane yayi daidai, yadda yayi daidai. Kana da rigima, kana da saɓani, shay'un akhar, wannan wani abu ne daban. Idan an zo kansa to sai a yi maganarsa. Kuma shine maudu'iyya, abinda yanzu da yawa hatta waɗanda suke da'awa ta malanta ba su da ita. Ga abin da ake magana akai, yaki ake yi bainal islami wal kufr, bainal kufri wal iman ake gwabzawa. A madadin kawai ka ce wa'annan mutane sun yi ƙoƙari, sun cancanci ayaba, sun cancanci jinjina, sai ka shiga wani tawili, sai ka bauɗe, ai wannan mutane ai kaza kaza kaza, ai suna wane ne, ai suna kaza, sai ka ta hikaito wasu abubuwa, ka ƙi ka faɗi haƙiƙar da ya kamata ka faɗe ta. Ai wannan dama sananne ne. Idan ka zo mahallinsa, in ka zo yin magana a kansa, miyagun aƙidunsu da kurakuransu sai ka bayyana su, dama kana yi, sai ka ci gaba da kayanka.
Amma yanzu ana magana ne akan wata waƙi'a da ke faruwa. Shin daidai suka yi a wannan waƙi'ar ko ba daidai ba? Daidai suka ce, daidai suka yi, shikenan. Amma sai kai ta kwane-kwane, ka faɗa can, ka faɗa nan, ba maudu'iya. So da yawa ba su karanta mantiq ba, ba su karanta mantiq ba. Kuma kamar yadda Abu Hamid al-Ghazali, Hujjatul Islam, yake faɗi, man la ma'rifata lahu bil mantiq fala yusaku bi ilmi. Komin tarin ilimin mutum bai da mantiq, kar ka aminta da iliminsa, kar ka aminta da iliminsa. Kuma galibin masu nasabtuwa zuwa ga ilimi a yau ba su da mantiq, ba su karanta mantiq a wajen malamai ba. Da za ka ɗau Sullamul Munawriq, mafi ƙanƙantar littafi a fagen mantiq, ba su san komai ba, ba za su iya karantar da shi ba, su karanta shi ba. Kuma dama shi ilimi ne, ilmu shahar ne hasratu dahar. Ko ka je wajen malami a wata ɗaya ya iya koya maka, ko ka rasa shi har abada, don duk iya larabcinka baka isa ka ɗau littattafa na shuru ka fahimci ilimin da kanka ba, sai ka je an koya maka. Sai ka ga wani ma wawan da bai san komai ba, sai ka ji ce ai Ibnu Taymiyya ya ce ilmun la yafhamuhu al-balid wa la yahtaju ilayhi zaki. Ai ilimi ne wanda wawa baya gane shi, balidi balili baya fahimtarsa, kuma mai hazaka ba sai an koya masa ba. Shi akan wani mantik yake magana? Ba mabade na mantik wanda suka dace da musulunci Shekul Islam yake magana. Mantik na 'yan falsafa, na zindiƙanci da inkarin addini da inkarin annabta, wannan shi akai wannan yake magana. Amma mantik da zai koya ma yadda za ka yi tunani, yadda za ka yi magana, logic wanda ake koya wa lauyoyi, ko kotu za ka je su laƙana maka me ya kamata ka faɗi, wannan musulunci ne. Dole malami ya karanta shi. A nan za ka san abin da ake cewa mawdu'iyya. Ce fal mantiqu lil janani nisbatuhu kan nahwi lil lisani, fayasimu al afkara an ghayyi al khata wa an daqiqil fahmi yakshifu al gida. Ka samu miƙaƙƙen tunani, ka san yadda ya kamata ka nazarci al'amura. In ka zo za ka yi magana, ka iya maudu'iyya, ka san me ya kamata ka faɗi. Wani ilimin mantiq zai koya maka. To wanda ya fi kowa buƙatuwa zuwa ga wannan ku shine malami. To yanzu rasa mantiq ɗin nan, sai ka zo kai ga abin da ake magana, sai ka daka tsalle ka shiga wani abu, har ma kuma ka zargi wanda ya yi maudu'iyya. Yanzu nan ni ɗan salafiya ne, ina magana akan wata haƙiƙa da ke faruwa, cewa yanzu ana gwabza faɗa tsakanin Iran da Isra'il. Wannan yaƙin muna tare da Iran, kuma muna mata addu'a Allah ya bata nasara, kuma Allah yana karɓan addu'ar mu. Kaga akan abin da ake magana na yi, to wani wawa sai ya ce ka duba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ya za a ce mutum yana salafiya kuma ya yabo wa'annan mutane? Kaga bai da mawdu'iya, bai mantik ba, bai da hankali, bai da tunani, bai san abin da yake ba. Irin wannan ba buƙatar ma ka tattauna da shi, saboda ba a manhaji yake na ilimi ba, dan bai san abin da ake cewa mawdu'iyya ba a cikin magana. Amma sai ka je ka koma karatuttuka na sati ɗaya da ya wuce ma na yi karatu akan 'yan ƙalaƙato ne, amma karatun yana da alaƙa, dole sai ka yi magana akan Shi'a. Ka ji maganganun da ne, saboda wannan maudu'in da ake magana akai kenan. To sai a yi zube ban ƙwaryata, ka faɗi suwaye suya akidunsu suke kaza kaza. Nan kuma yanzu shi ma akan wani abu ake magana, to tsaya a kansa ka yi bayani a kansa. To ƴan uwa masu daraja, wannan abin da nake gaya muku shine haƙiƙanin koyarwa ta musulunci, kuma sauka daga wannan layin shine babban abin da ke wahalar da mu ƙwarai da gaske. Ƴan uwa masu daraja, a cikin wannan huɗuba, kamar yadda na yi bayani, akwai abubuwa da yawa da suka bayyana mana wanda zan zayyano su a gurguje. Lokaci ya riga da ya yi, ba za mu samu damar yin tafsili a kansu ba, sai idan Allah ya haɗa mu a wata haɗuwa na gaba, to ma yi tafsilin waɗannan abubuwan filla-filla. Abubuwa guda huɗu waɗanda suka bayyana mana a cikin wannan waƙi'a. Abu na farko, Allah ya yaye mana hijabi, domin rana ya ta yau akan wannan mimbarin muka yi bayani an kai hari a daren Juma'a, wanda ita ƙasar cin zali ita ce ta fara tsokana, ita ce ta kai wannan hari a daren Juma'a, wanda wayewar garin Juma'a ita Jamhuriyar Islamiyya ta fito ta ce ba makawa za ta ɗau fansa, kuma za ta mai da martani da yaren da ƙasar cin zali za ta fahimta. A lokacin ba a fara komai ba, Rana ya ta yau kenan na zo ne wannan bayanin. A lokacin hijabin farko da Allah ya yaye mana shine hijabin munafukai. Yadda munafukai suke murna, jikinsu yake zakami, suke jin daɗi. Fataral lazina fi qulubihim maradun yusari'una bihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, nakhsha an tusibana da'ira. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay qul inna al-amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madajihim وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم إن الله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Kai lokaci ba zai bada dama ba, saboda haka Allah ya tona asirin munafukai, suna jin daɗi na abin da ya faru. Manyan munafukan da suke daulolin Larabawa, shugabannin Larabawa a yau suna ta buga waya a ƙarƙashin ƙasa, suna congratulating ƙasar mamaya, suna mata congratulating, ai an yi maganin su, ai muna tare da ku a ƙarƙashin ƙasa, ai maganin su, ai mu masu riƙe mana wuya, saboda ba su san me zai faru daga baya ba. To wannan hijabi na farko kenan. Hijabi na biyu, Allah ya gaskata alkawarinsa. Sadaka wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Aka fara martani, fa iza nazala bi sahatihim fasa sabahul munzari. Kana haqqan alaina nasrul mu'minin nunjil mu'minin kataballah la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Dukkan ku ba ku buƙatar sharhi na me ke faruwa, wace irin kuɗa ake ɗanɗana musu tun da Allah ya kafa duniya. Ba su taɓa ganin basifa da bala'i wanda ke sa su su ɗora hannunsu a ka suna wayyo Allah suna runtuma ihu kamar wannan bala'in da ke samun su a yanzu ba. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, wa yashfi sudura qaumin mu'minin qatiluhum yu'adhibhum Allahu bi'aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yuzhibu ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Duk abin da Allah ya alkawarin nan ya cika. Allah ya ce ku farmake su, yu'azzibhumullahu bi'aydikum, Allah zai musu azaba da hannunku, wa yukhzihim, zai tabar da su, wa yansurkum alaihim, zai taimake ku akan su, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, zai kwaranyar, zai yayi bakin cikin muminai ta yadda za su ga wannan nasara su ji daɗi. Allahumma ja'alna minal mu'minina sadiqin. Mun gani wallahi bakin cikin mu ya kwaranye, bakin cikin mu ya tafi, mun yi farin ciki, mun ji daɗi, mun yi murna, mun zuba ruwa a ƙasa mun sha, mun yi addu'a. Waɗannan ‘'yan uwa namu Allah ka tabbatar da su. Allahumma sabbit aqdamahum. Allah yadda kai alkawari, in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum wallazina kafaru fata'sal lahum wa adalla a'malahum. Allah ka tabbatar da waɗannan ‘'yan uwan namu, waɗannan maƙiyan naka Allah ka tabbatar da taɓewa gare su kamar yadda kace fata'sal lahum wa adalla a'malahum. To saboda haka ‘'yan uwa, Wannan shi ma Allah ya bayyana mana ya cika alkawarin nan da ya yi. Babban matsalar musulmai ba su fahimci Allah ba. A yau babban matsalar da ke damun musulmi, ba su fahimci Allah ba, ba su fahimci mai Allah yake nufi da su ba, ba su karanta Islamic culture ba ta yadda za su fahimci su kayan Allah ne. Abinda kawai Allah yake so su yi addininsa. Ya sayi dukiyarsu, ya sayi rawukansu, kuma ya biya su da aljanna. Ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kayan Allah ne, ka ba da ranka wa Allah. Kuma zan zo na kawo mana darussa daga ciki na huɗu, na uku, darussan da ya kamata mu fahimta. Wannan huɗu ba ce mai zaman kanta, kuma a kai zan tsaya saboda lokaci. Shine asalin tadhiya da Allah yake so musulmi yayi a cikin Alkur'ani. Tadhiya, sacrificing, ka ba da ranka wa Allah, ka ɗauka kai kayan addini ne, ka ji ka gani addinin nan a kansa komai za ka iya rasawa, daga ciki har da rayuwarka. Ka gina kanka a haka, ka gina 'ya'yanka, ka gina matanka. A yau waɗanda suka kai a buga misali da su, a ƙaddamar da su a matsayin namuzaj na wannan, su ne 'yan Shi'a. Ko ƙarya nake? Ko ƙarya nake? Ni ɗan salafiya ne, amma na yarda da wannan haƙiƙar. Sadaukarwa da jin akan addini, na yadda komai ya same ni. Yau in kana neman misali, 'yan Shi'a su ne, 'yan Shi'a su ne, su ne gaba ɗaya rayuwarsu da lokutansu sai kaga sun bawa addini. Ina jin takaicin wannan domin ina ji a raina na hannu aula bizalik. Wallahi ina jin mu da muke da'awar sunna mu muka fi su cancantar haka, amma lil asafi shadid, lil asafi shadid. Karamin misali, abin da ya faru da malamin su a Najeriya, ina tabbatar muku babu wani malami da irin wannan zai faru da shi da da'awarsa bata tafi makabartar tarihi ba. Ɗaliban nasa su za su fara gudunsa, saboda kowa bai yadda wani abu ya same shi akan addini ba. Ni yanzu mai da'awa ne, da wani abu zai faru da ni a mun sharri ko ƙage akan addini, waɗanda suke da alaka da ni galibi barranta kansu za su yi da ni. Wani ma goge wayarka zai yi a cikin wayarsa, nambar ka gogewa zai yi, saboda kada irin abin da ya same ka ya same shi. Tsoron ya buga ma waya zai ji, saboda yana ganin da an gane akwai alaka tsakaninka da shi, shikenan shi ma ya shiga aku, sai guje ka, saboda shi bai yadda ko kwazan. Yau shine basifar da ta samu galibin musulmi. Baka yadda wani abu zai iya samun ka akan addini ba, baka yadda rayuwarka ma zaka iya rasa ta akan addini ba. To yau waɗannan mutanen su ne babban misali akan haka. Za a yi musu cin kashi, za su fito a haura musu, a murkushe su, su watse, su sha da kyar, amma ba zai hana kuma gobe ka sake kallon su ba, saboda suna jin sun yi tadhiya. Mu ne ya kamata mu tarbiyyantu akan haka. Mu muka fi kowa cancantar wannan tarbiyyar. Mu ji komai zai iya faruwa da mu akan addini. Yanzu ka duba Isra'ila yadda suke tsine tsine, suna zargin juna, wannan ya tsine ma wannan, wannan ya tsine ma wannan, banda farfaganda da ƙarya. Shi yasa idan tashoshin su kake kallo, banda ƙarya ba abin da za a samu a wajenka. Yanzu a ce kai su CNN kake kallo, ai ka shiga akunka. Ƙarya, ƙarya, ko gizo da ƙoƙi ba su kai su ba. Shi yasa yanzu sun haramta kallon Aljazira a cikin ƙasar. Duk wanda aka gan shi yana kallon Aljazira, maza a yi reporting ɗinsa zuwa jami'an tsaro, za a zo a kama shi. Sannan sun baza 'yan sanda ko'ina a ƙasarsu, 'yan sanda kake kallo, saboda kada ma ɗan jarida ya ɗau wani abu da ke faruwa, saboda wannan yana saukar da su a idon duniya. So akwai tashoshi na Larabci wanda su suke bayyana tsagwaran zahirin hakikanin abin da ke faruwa. In ba da su kake ta'amuli ba, wallahi ana wannan maganar kai shiru, kar ka sa baki, dan kai makaryaci ne. Ƙarya kawai za ka yi da shaci faɗi. In kana son ka ji hakika, zo wajenmu. A wajenmu za ka ji zahirin gaskiyar madarar abin da ke faruwa. To sun hana saboda yadda hankalin mutanen su ke tashi. Amma ka duba da Almurshid Aliyul Khamenei ya fito ya kira 'yan ƙasarsa, ya ce da su gaba ɗayansu, ina so ku gane bambancin nan da nan. Sunan zage-zage suke, talakawan suna jawo shugabannin Allah ya isa. Kun dai ga yadda aka ritsa defense minister, ya zo gane wa idansa irin mummunan ta'adin da aka musu.
'Yan jaridu sun yi ca, 'yan ƙasa suna zaginsa, suna jan Allah ya isa, kun jefa mu a masifa, kun jefa rayuwar mu a garari, kun ce mana kuna da Iron Dome, kuna da alƙubbal hadidiyya, kuna da kaza, kuna da kaza, bayan da za a yi hari ya sauko ya faɗo cikin ƙasar mu, bayan da za a yi mu samu wata barazana, ga abin da ke faruwa da mu. Buɗar bakinsa me ya ce? Ce mu ma ba mu san haka suke ba, mu ma ai ba mu san hakikanin shirin da suka yi ba, wannan abin da suke mana ba mu shirya masa ba. Zargin junansu suke ta yi, fa akbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Amma su kuma wancan baka isa ka ga mutum ɗaya da yake korafi ba. Gidansa aka rusa mai, bai da korafi, alhamdulillah zai ci. Ya sa a ransa fiye da haka ma za ta same shi, fiye da haka, irin yadda kaga abin da yake faruwa a Filistin, abin da yake faruwa a birnin Gaza. Mutum za a mai hari a kashe kowa nasa, matansa, 'ya'yansa, jikaninsa, kowansa ya mutu, amma ka je yana cewa alhamdulillah, alhamdulillah, mu ma muna nan tafe. Alfahari ne mu tafi a wannan hanyar taku. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. To su wayannan ɓangaren su kuma da shugabansu ya fito ya ce ana tracing ɗinmu ta hanyar manhajar WhatsApp, ina kira ga duk 'yan ƙasa kowa ya cire manhajar WhatsApp daga wayarsa. La ilaha illallah, je kai kallo. Manhajar bata ƙara awa ɗaya a ƙasar ba, bata ƙara ba, saboda tsabar biyayya a bisa tsari na musulunci. Nan take mutum yana jin wannan maganar, ba a gama hirar ba har ya shiga wayarsa ya goge manhajar WhatsApp, ya haƙura da ita har abada. Ya karɓi wayar matarsa ya goge, ya karɓi na 'ya'yansa ya goge. A cikin awa ɗaya babu ita, babu labarin ta a ƙasar, saboda sun gamsu da tsari na ƙiyada, kuma ba sa jin cewa wannan kasassaɓa ko wannan abin ta so musu da fitina ne ko jefa rayuwarsu cikin garari ne. Sun ɗauka cewa rayuwarsu ta Allah ne, kuma a shirye suke su rasa ta a hanyar Allah. To kuma wannan shine asalin ƙarfi. In baka san ƙarfi a yaƙi ba, wannan shine ƙarfi. Akwai wasu sheɗanu waɗanda ba su san Allah ba, karnukan farautar Turawan Ingila da na Faransa, wanda suke wani shirin ƙarya ranar Lahadi, wai suna sharhin al'amura, sharhin al'amura. To wannan in za su yi wata magana akan siyasa ta irin ƙasashenmu na Afirka na wato ta'addanci da jahilci, dama yaran iyayen gidansu ne, dama shugabannin na Afirka yaran gidan Turawa ne. Duk wannan lalacewar Turawan ne suka kawo mana ita, yaran su ne suke yi. Kuma yau da yaran nasu za su ce bari su gyara, bari su yi ƙoƙarin mai da Najeriya yadda Ingila take, su wa'yancan asalin original shugabannin namu na gaskiya na Ingila za su fito a rigar su, za su zo su kawar da wa'annan, su ƙara kawo wasu yaran su. To in za su yi maka sharhi akan irin wa'annan sadahiyar, wannan shirman na ya ayyuha dabbobi, ƙasashen dabbobi irin namu na Afirka, to a nan kan suna da abin da za su iya gaya maka. Amma su yi sharhi akan wani abu na siyasar musulunci, wa'annan maƙaryatan wa'anda suke yara ne, karnukan farauta Turawan yamma ne, wasu zo su zauna suna sharhi, ai Isra'ila kowa ya sani ta fi Iran ƙarfi, ai menene, shashashu, wawaye, jahilai. Allah wadaran na kai lalaci. Kuma haka samu wani wawa yana sauraron wa'annan ƙarya suke yi. Aƙida ce aka saka musu kawai dama ta kare Turawan yamma, ko an sani ko ba a sani ba, ko an faɗa wannan haƙiƙar dama in kana so sai ka zo wajen irinmu za ka ji ta. Suka zauna, to ba su san ƙarfi ba. Shi ƙarfi a zuciya yake, ƙarfi ba a makami ba ne kaɗai, a zuciya ƙarfi yake, ƙarfin imani, ƙarfin yadda da Allah, ƙarfin siƙa da Allah shine ƙarfi. Kuma da suka mallaki wannan ƙarfin, kaga abin da suke wa iyayen gidan nasu. Yanzu iyayen gidansu sun yi da na sani ya fi sau miliyan, sai dai in sun fito bainal jama'a za a an kafa musu kyamara ba za su iya faɗa ba, amma a cikin gida Allah kaɗai ya san kukan da suke, kuma ba su taɓa kuka irin na jiya ba. Wannan asibiti da aka rusa, na so a ce lokaci ya ba dama ku ji me yayi asibitin, me yayi a ƙarƙashin asibitin, wace irin haƙiƙanin barna aka musu. Wallahi ba a taɓa musu irin wannan barnar ba a tarihi. To wannan alkawari ne na Allah, wa man nasru illa min indillah inna Allah azizun hakim. To muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan tafarkin da